Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadud kashful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani zai iya tambaya na yanzu, waye wannan? Maulai Sheka Al-Fatai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadud kashful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Alan guro bagaji, yau zan gaya ma sirrin da tun da aka haife ka baka taba ji ba. Yanzu za ka ce dan kai Kanuri, ni Fulani ne na zage ka. Ba zagi ba ne ba, baka taba ji ba ne. Yau akwai fatoyin da yayin na kisan bar ƙwallon mangoro, sandan makaho, gelan doki, gelan shanu, gelan rakumi, gelan rakumin dawa, kayan cikin rakumin dawa, hanjin rakumin dawa. Duk zan zo yi bayani a kai, ka ji abin da Allah ya sanar da ni a ciki. Yes. Bari mu fara daga sandan makaho. Mai gida, idan kana da sandan makaho, ka samu sandan makaho na gaske. Sandan makaho biyu ne. Akwai makahon da ana riƙe sandansa, ba shi ba ne. Akwai makaho wanda shi da kanshi yake buga ne, yake buga ne, yake buga can shi ne. Ɗan bakin sandan za ka guntula. Ba ka guntula da mahin ba, ka ƙona shi. Idan wani ce zai ƙwace filinka ko gidanka, ka rubuta wal ashiri complete. Ba ka rubuta ba, sai ka tona rami a tsakiyar wurin da aka ce za a ƙwace. Ka roki Allah a ciki, ka tofa, sai ka zuba a cikin ramin, ka binne, ka tafi. Ba shi ba fa, fita ka mutu ka bar wurin, ba haife namijin da zai ce nashi ne ba. Kana tunzurta ni, kana tunzurta ni, kana tunzurta ni, ni kuma rumbu ne. Ni rumbu ne, ni rumbu ne, kana tunzurta ni. Bonne chance. Ina gaishe da Alhaji Niger. Alhaji Niger. Sunan shi Ahmed Multimillionaire. Ahmed Multimillionaire har Niamey, Grand Marché. Yaro ƙarami mai kuɗi. Allah ya ƙara. Ni ba abin da zan ce ma sai godiya. Rayuwa dama haka ne. In ka yi don Allah, za ka samu wani ma zai ma don Allah. Amma abin da yaron nan ya mun ya wuce tunanina. Amma Allah babu ruwan shi. Yaro ƙarami ne zai iya yin wannan aikin? Ban mamaki. Amma Allah mai iko. Tsantsa kuɗi, tsantsa kuɗi, Allah ya baka kuɗi. Ɗan kasuwa ne kai, mai neman kuɗi ne, mai dako ne, mai wulbairo ne, malami ne, masu siyar da meme ne, masu shago ne, duk sirrin yana aiki a kai da yardan Allah. Me za ka nema? Fatan shanu, idan misali idan an yanka shanu, ai yana da gela. Gelan da kake tunani ba da shi nake ba. Dogon gelan, za ka yanke dogon gelan har zuwa wajen kunkumi. In ka yanka shi sai ka feɗe. Ai yana da wani fata kaɗan ai, to sai ka shanye wannan fatan. Ka cire naman da ƙashin a ciki, ka shanye fatan. Idan fatan ya bushe ƙarau, zan gaya maka wani abun da zai baka mamaki. Sai ka nema mai ka sake shafawa, ka ringa shafawa yayi laushi sosai. Sai ka nema wanda ya iya rubutu ya rubuta maka fisitiri 700 a jiki. Fisitiri, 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 fisitiri 700. Sai ka ɗinka shi, ka yi mishi baki biyu, guru ne. Mai gida, idan guru nan yana kunkuminka, billahi lazi illa huwa, kullum sabon kuɗi ne zai shiga hannunka. Kullum sabon kwanturo za ka samu. Sai ko baka fita ba za a kira ka waya, a ga abu kaza zan za ka siya. Na 'yan kasuwa ne. A'a, wane na kawo ma baƙo baka nan. Malami ne. A wane na kawo maka manyan mutane fa suna buƙata abu kaza gunka ne.
Mai gida, wannan sirrin malamai ne. Ban yi niyan bayarwa ba, amma abin da Allah ya kaddara in bada zan bayar, ni bai dame ni ba. Mu je zuwa. Raƙumin dawa, raƙumin dawa. Gwiwan shi. Gwiwar raƙumin dawa. Akwai wani ƙashi, ƙashin za ka gan shi a mulmule ne haka, kamar waina, daidai tsakiyan wurin, kamar waina yake. To, wannan ƙashin bai da ƙarfi sosai, sai sa yake karyewa da wuri ai. To, wannan ƙashin akwai ƙashi a ƙasa, akwai fata a sama. Ƙashin da fatan duka za ka cire tare. Cirewan shi kuwa wuya ma, ko da reza ana cirewa. Idan ka cire, sai ka shanya. Idan ya bushe kararau, sai ka juye ta gefen ƙashin, sai ka rubuta Allahu sau ɗaya. Ba ka rubuta Allahu sau ɗaya ba, ka bar Allahu ya bushe. In Allahu ɗin ya bushe, sai ka saka turmi ka daka shi. Zai yi laushi. In ya yi laushi sosai, ya yi laushi, ya yi laushi, ya yi laushi sosai, sai ka juya gwangwami. Mai gida, idan za ka fita, ka ɗibi kaɗan kawai ka haɗa da turare ka shafa. Duk abin da ka sa bakinka ciki, Allah zai gyara. Wasu ashwaki suke da shi. Ba sa saka wannan, ba sa sa turare ma, ashwaki kawai za su dangwala da ashwaki sai su yi ashwaki su tafi. Duk abin da suka faɗa zai yi. Wane ba ni miliyan 30 nan da lokaci kaza, ka rubuta fa nan da shekara kaza, in na samu zan baka, zai ce maka to, sai rubuta kuma shi ne. Ana bin ka bashi, in ka yi haka, in ka dawo gun wanda yake bin ka bashi, wane ka yi haƙuri ban samu ba fa. Duk lokacin da na samu zan baka, kar ka tambaye ni, har ya mutu ba zai tambaye ka ba. Gwiwar raƙumin dawa. Wuyan raƙumin dawa na 'yan siyasa ne. Ƙahon da yake kan shi na 'yan siyasa ne. Kunnuwansa biyu na 'yan siyasa ne. Hancin shi da bakin shi na manoma ne. Na manoman zan ba ku naku, amma 'yan siyasa ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba. Saboda kuɗin duniyan nan kuna da shi, saboda ku kuke using da gwamnati. Amma tausayi kalilan ba ku da shi. Kuma Allah kuma shi ya halicce ku, ya halicce mu. Abun da Allah ya ba mu, za mu ba wayanda suna cikin wahala ne. Mu ba munafukan mutane da za su ɗauki alheri su kai wa mai kuɗi. Dama haka suke da juna. In ga ko ka ga aurensu mana. Me yasa wani miliyoniya bai je ya auri wata talaka ba? Su da juna, su da juna, su suke yin abunsu. To mu ma mu da juna za mu yi abunmu. Allah bai bar mu ba ai. Yanda kuke gani kaman Allah bai halicci kowa kaman ku ba, ƙaryanku. Kuna mutuwa, mu ma muna mutuwa. Kuna numfashi, mu ma muna numfashi. Yauwa. Ka yi don Allah in kana da shi. In babu, ka roƙi Allah. Aha. Mai gida, bakin raƙumin dawa. Baki. In ka yanka, in ka samu, saboda ana yankawa ai, wani lokaci za ka samu kan ma, bakin ne kawai za ka cire. In ka cire bakin da hancin a haɗe, ka busar, ka yayyanka, ka daka, ka haɗa da iri. Ka haɗa da iri, ka yi nomanka. Kowane kalan iri. Idan kowane shekara kana samun buhu 50, shekarar nan za ka samu buhu 500. Ni na gaya. Saboda me yasa? In gona ne, gonanka duka zai zama 'yan biyu. Na yi ne fa. Ka san ai kara ɗaya, kara ɗaya haka yana fitar da yaro ɗaya. Kara wancan shi ma zai fitar da yaro ɗaya. To yaro bibbiyu ne zai fita gonanka old. Ni na gaya, ni ne na gaya. In ka yi in bai yi ba, in baka kira ni a waya ka ce malam ƙaryanka ne, Allah ban yafe ma ba. In ka gwada bai yi ba kwata-kwata, baka kira ni a waya ka ce mun malam ka ce kaza bai yi ba, ban yafe ma ba. Saboda na san ka yi za ka samu. Gida, sirrikan suna nan. Matsalan ina da ra'ayi ne. Ra'ayina ya fi ƙarfina. Ya za a yi? Wanda yake da